Masu tausayi, masu jin kai, masu taimako, Allah Ta'ala yana jin kansu, yana musu rahama, yana tausayinsu. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai na sama da ku ya ji tausayinku. Man la yarham la yurham. Mara tausayi ba a tausayinsa. Mara tausayi ba a tausayinsa. Ana samun rahama Allah da afuwarsa da jin kansa da yafiyarsa da gafararsa da kau da kansa duka idan an tausaya wa na ƙasa. Da haka Allah Ta'ala ya wasafa wa kansa da rahama, rahama a cikin Alƙur'ani. Ana bincike, masu bincike sun tabbatar cewa cikin Alƙur'ani kalmar rahama ta zo sau 339 a cikin Alƙur'ani, wanda zai nuna maka wannan addini ne mai kunshe da rahama. An sarrafa kalmar rahama a cikin ma'anoni daban-daban. Daga ciki ta zo da ma'anan ko kuma alfi'ilul madi, ta zo a gurare takwas. Daga ciki ƙala la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Ta zo da siga fi'ili mudari'i a waje 15 a cikin Alƙur'ani, wa yarhamu man yasha. Ta zo da ma'anan masdar ar-rahma sau 116. Ta zo da ma'anan ismu fa'il, wato wa huwa arhamur rahimina, a gurare guda huɗu. Ta zo da ma'anar jam'i ko suna har sau 13. Wannan ke nuna mana wannan addini namu kunshe yake, cike yake da rahama. Addini ne na rahama, addini ne da ya kamata masu shi su bayyana siffofi na rahama, su bayyana siffofi na jin kai, su bayyana siffofi na tausayi, domin wannan siffa ce ta sana. Allah Ta'ala siffanta annabinsa da bil mu'minina ra'ufur rahim, yace fa bima rahmatin minallahi linta lahum, kuma yace ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Yarhamkum man fis sama.